إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, abokan gwagwarmaya, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka a daidai wannan lokaci, 28 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 2 ga watan 2 ko kuma 16 ga watan 2, afuwan, 2026. So wannan muhadara, ‘yan uwa, za mu yi ta ne da take kamar haka. Da Larabci za mu ce mata al'akalu biddini, ci da addini. Kun san babban jarabawan da Allah ya yi wa malamai a wannan zamani shine ci da addini. Ci da addini shi ya sa 'yan siyasa suka bar kawo magunguna asibiti. Shi ci da addini shi ya hana 'yan siyasa suka ƙi kawo ruwa unguwannin mutane. Ci da addini shi ya hana wutan NEPA ya ƙi zama a Najeriya. Ci da addini shi ya sa talaka yake wahala a Najeriya. Kuɗaɗen da ya kamata a eba a yi wa talaka aiki da shi, shi ake eba ake ba wa malamai. Idan aka ba wa malamai, su kuma sai su yi shiru, ba za su yi magana ba. Wannan haka malaman Yahudawa suka yi, haka malaman Nasara suka yi. Shi yasa muka ce to dole yau insha Allahu mu tattauna akan wannan matsala. Ci da addini shi yasa aka kama Dr. Jamilu Ali Waziri. Ci da addini shi yasa aka kama Malam Yusuf Ismail. Duk wanda ya kama Malam Jamilu ya ce yana so ya kama Malam Jamilu zai je ya kwanta ya bacci da iyalansa, matan Malam Jamilu ba za su yi bacci ba, ɗaliban Malam Jamilu ba za su yi bacci ba, to wallahi shi ma ba zai yi bacci ba. Duk wanda yake tunanin ya kama Malam Jamilu yana so ya je ya kwanta ya bacci, wallahi ba za mu bar shi ya bacci ba. Yadda idonmu ya gagara bacci, yadda muka gagara rintsawa, kai ma ba za ka rintsa ba. Za mu ci gaba da kunce ma kura har sai ran da Malam Jamilu ya fito. Fa in udtum udna, ba za mu saurara ba. ‘Yan uwa, wannan topic topic ne mai muhimmanci. Babban bala'in da al'umma suka samu kansu a ciki shine malamai sun sai da su. Malamai sun karɓa kuɗaɗe suka bar talakawa a cikin ruwa. Ba waɗanda suke da ƙima a yau sama da malamai a cikin al'umma. Su kaɗai ne suka rage wa al'umma. 'Yan siyasa dama ba a ta su, sarakuna ba a ta su, malamai ne ake ganin dama-dama. To malaman su ma sun sai da al'umman, sun miƙa wuya. Don haka idan ɗan siyasa ya zo sai ya ba da miliyan 50 wa malami ɗaya. Anguwan da malami yake ko ba ruwan sha, asibitin da anguwan da malamin yake babu magani, an gagara ɗeban ma'aikata saboda an ɗauka kuɗin an bashi. Makarantar da malami, anguwan da malami yake babu malamai, idan ma da malamai babu kujerun zama, babu kayan aiki. Don haka tun da malamai sun karɓa kuɗi shikenan, su ba ruwansu, sun gama komai. Don haka malami zai sa kayan da yake so na alfarma, zai yi aiki, A rigansa irin yadda yake so, zai hau irin motocin da yake so na alfarma, zai ci abin da yake so, zai eba 'ya'yansa ya kai su waje karatu, amma 'ya'yan talakawa suna wahala a cikin gari. Kuma mafiya sharrin malamai masu ci da addini su ne waɗannan malamanmu na Bauchin, saboda mugayen malamai ne, ba su da tausayi. Na farko, ba sa taimakon ɗalibansu. Za ka ga malami yana hawa babban mota, amma ɗalibinsa yana hawa tsohuwar mashin da ƙyar yake tafiya. Ɗalibinsa na zuwa ɗaukar karatu da ƙafa, amma shi yana hawa jifa-jifai a gidansa. To kaga wannan ƙarshen rashin tausayi ne. Don haka wannan suffa suffa ce ta Yahudawa. Don haka dole mu ci gaba da faɗa. Malam Jamilu tunda yana ci gaba da karantarwa a prison, mu ma za mu ci gaba da gaya muku a nan. Duk mun samu labarin cewa ya buɗe markazin tauhidi a cikin prison. To Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa shi, Allah kuma ya fito da su. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen tare kar su fito, ya Allah ka mana maganinsa. Wanda yake da hannu wajen hana Malam Yusuf da Malam Jamilu kar su fito, ya Allah ka ɗaura masa bala'in da ya fi ƙarfinsa. Ya Allah, ka ɗaura masa cutan da ya fi ƙarfinsa. Ya Allah, ka ɗaura masa bala'in da ya fi ƙarfinsa. Ya Allah, idan ya fi ƙarfinmu, ya Allah, bai fi ƙarfinka ba. Ya Allah, idan ma'aikacin shari'a ne, ya Allah, a hannunka yake. Ya Allah, idan ɗan sanda ne, a hannunka yake. Ya Allah, idan ɗan siyasa ne, a hannunka yake. Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, ka mana maganin su. Don haka ‘yan uwa, zan jawo su ‘yan ayoyi kaɗan, wanda waɗannan ayoyi barazana ce ga duk wani mai hankali, ɗalibin ilimi, kar ya yadda ya samu kansa cikin masu ci da addini. Saboda ci da addini a garin nan ya jawo wannan mutumin da yake shari'a da Malam Jamilu, sai da aka je matsayin da masallaci da aka gina ta, aka ɗauko ƙwararren limami da ya iya karatun ƙur'ani mai muryar Sudais. Wallahi wannan bawan Allah sai da ya kutun kutun, suka yi kutun kutun, wallahi sai da suka sa aka ture shi, saboda masallacin ana biyan albashin 70,000 a lokacin, amma ban sai yanzu ko an ƙara ba. Wallahi sai da ya kutun kutun, sai da ya ɗaga shi a wajen. Akwai ɗaya daga cikin alaramomin Malam Guruntum, Allah ya ƙara masa lafiya, wallahi yana da islamiyya a wajen. Wannan wanda yake shari'a da Malam Jamilu, sai da ya tashi ya ringa rikici da wannan Alaramma, bai ma duba mutuncin Malam Guruntum ba. Ƙarshe wallahi sai da ya sa aka kai shi DSS, ya sa aka kai shi police headquarter, aka ci masa mutunci, ya sa aka walakanta shi, aka kore shi a wajen. To kaga ashe ba fa iya mu kai yake yi ba, halinsa ne dama, mugunta ce da ya gado ta a gardantaka, abu ne wanda dama tana zuciyarsa. Don haka ‘yan uwa, dama yana da mummunan record, mutum ne wanda dama tarihinsa mummuna ne, mun riga da mun sani. Mutum ne wanda kana ganin sa ba alama addini, taka wandonsa yake yi, kuma dai ce ma shi Ahlus sunna ne. Ahlus sunna kana take wandonka? Kuma Ahlus sunna kana ganin su a fiskar su akwai alama annuri ta rahama, amma kana ganin sa shi ba alama haske a fiskar sa. Kullum idan ka gan shi, yanda ka san an mare shi. Allah ya kare. Yan uwa, akwai ayoyi guda biyu da Allah yake jan kunne ga malamai masu ci da addini. Don haka mu guji ci da addini. Aya cikin suratul Tauba, Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهما عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah madaukakin sarki, wallahi wannan aya, duk wanda ya san ma'ananta ya kamata ya ji tsoron Allah, kare ci da addini. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, inna kasiran min al-ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa su ne al-ahbar, war ruhbani, Da masu bauta na Nasara, ar-ruhban ba malaman Nasara ba ne. Malaman Nasara ana ce musu qissisina, malaman su qissisina, amma su masu bauta su ne ruhban. Allah ya ce waɗannan nau'in mutane guda biyu, kun san yawanci Kiristoci ba su da ilimi, hatta fastocinsu yawanci mafiya yawa jahilai ne waɗanda suke zama a coci. To Allah ya ce irin waɗannan waɗanda suke zama a coci, masu control ɗin addinin Kiristanci da malaman Yahudawa, Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batili, suna cin dukiyan mutane ko dukiyoyin mutane ta hanyar barna da ƙarya. A kawo kuɗi za mu gina Islamiyya, a taimaka akwai sabbin musulunta, a kawo kuɗi za mu gina kaza, ranka daɗe ka taimaka da yi musulunci aiki. Ka san menene musuluncin? Tumbinsa, tumbinsa, tumbinsa shine musulunci. In ka biya ta da yi wa musulunci aiki, to da yi wa tumbinsa aiki kenan. Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi, suna cin dukiyar mutane. Wannan mutumin da abokansa wallahi suna cin dukiyar mutane da suna addini, kuma ƙarya ne. Suna karɓan kuɗaɗe da sunan da a musuluntar da mutane, ƙarya ne. Suna karɓan kuɗaɗen mutane da sunan da a gina makarantu, ƙarya ne. Suna karɓan mutane za a taimaki marayu, ƙarya ne. Suna karɓan kuɗaɗe a hannun mutane da sunan za a je da'awa ko za a ba wa ɗalibai scholarship, kuma ƙarya ne. Akwai wani ɗalibin da suka ba shi scholarship abokin ya je yi karatu, amma kullum ana ba shi kuɗi. Da wannan nake kira ga 'yan siyasan jihar Bauchi, da wannan nake kira ga mawadata na jihar Bauchi, idan za ku ba da sadakan dukiyanku, ku bar ba su a hannunsu, ba sa ba wa talakawa, ku je ku ba wa talakawa da hannayenku. Idan da mawadatan Bauchi abin da suke bayarwa, wallahi mawadatanmu na Bauchi suna son addini. Inda abin da suke bayarwa da yana isowa hannun talakawa, da babu wannan bakin talauci a Bauchi. Amma suna bayarwa ma waɗannan malaman. Idan suka bayar, sai waɗannan malaman sai su karkata, sai je sai gidan gona. Idan suka bayar, sai je ya gina ɗirin makaranta. Idan suka bayar, sai je so ƙatotuwar jeep, ko ya je ƙauyen sai ya sayi wani ƙatoton fili. Abin da suke yi fa kenan. Kuma idan ka taɓa su, sai ce su suna aiki wa al'umma ne. Ba bambancin su da malaman Yahudawa. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ta ɓarna da ƙarya. Wa yasudduna an sabilillah. Malaman tafsiri suka ce abun takaicin ma fa ba fa wai iya ci ba ne, da ma zai ci mana, amma ya bar malamai su yi wa'azin su, amma zai ci kuma bare bari a faɗa gaskiya ba. Duk waɗanda suka sanna suna faɗan gaskiya, sai su sa ana bi ana kama su. Duk wanda ya san yana amfani da wani daman da Allah ya masa ta hanyar bakinsa ko rubutunsa, saƙonsa na isa, za su sa a kama shi. Wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane su shiga addinin Allah, su gane addinin Allah. Idan ka hana a yi wa'azi, ka hana a bi addinin Allah ne. Wanda ya sa aka kama Malam Jamilu aka kai shi kurkuku, ya hana a yi wa'azi ne. Wanda ya sa aka ɗaura Malam Jamilu, ya hana a yi wa'azi ne. Wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane su shiga addinin Allah, suna hana a karantarwa, suna hana mutane su yi wa'azi, su saurari wa'azi. Damuwarsu shine wannan majalisin Malam Jamilu ta mutu. Damuwarsu shine a bar jin karatun Malam Jamilu, saƙon Allah ya bar isa a wajen. Shine wa yasudduna an sabilillah. Wannan ayan kai ka ce akan wannan mutum ya aka saukar, wallahi kai ka ce akan sa aka saukar. Amma bari ku ji ci gaba da ayan. Allah ya ce wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Sune waɗanda suke tara zinare da azurfa, amma wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyarwa ta hanyar Allah. Za su tara dukiya, za ka gan shi da bala'in kuɗi, amma baya ciyarwa. A Bauchi akwai malaman Allah waɗanda suke ciyarwa. Allah ya saka wa Malam Guruntun da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Guruntun da alkhairi. Malam Guruntun yana ciyar da dukiyarsa, kowa shaida ne. Allah ya saka wa Malam Babangida Suleiman da alkhairi, yana ciyar da dukiyarsa. Amma wannan malamin da abokansa ba sa ciyar da dukiyarsu. Wa yasudduna an sabilillah wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Allah ya ce fabashshirhum, Allah ya ce ka musu albishir, muna maka albishir bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi. Wallahi in baka gyara halayenka ba, wallahi sai ka je wuta, saboda ka ɗauki siffofi irin ta malaman Yahudawa. Na farko, kana kwaram, kana raraka, kana maula a GRA, kana neman abinci, kana amfani da addini kana cin abinci, kana kwaram, kana neman kuɗi da suna addini, kuma kana hasada wa masu wa'azi, sannan kuma kana hana a yi wa'azi, saboda ka ɗaure mai wa'azi, an haɗa baki da kai kuma an ɗaure mai wa'azi. Don haka wallahi wallahi idan ka mutu a haka sai ka je wuta. Allah madaukakin sarki ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama. Wannan dukiya da suka tara, da motoci da suka tara, da gidaje da suka tara, da gwalagwale da suka tara, Allah ce yawma yuhma alaiha, ranan da za a narka ta a cikin wutar jahannama. Fatukuwa biha jibahuhum, wannan dukiyan da a ɗauka ana tsotsansa musu a jiki, ana goga musu a jiki. Za ana goga musu wannan dukiyan da suka ɓoye ɗin, da ita da ana azabtar da su ranar alkiyama. Allah ya ce fatukuwa biha jibahuhum, za ana tsokana musu a goshinsu, wa junubuhum, da gefensu, wa zuhuruhum, da bayansu. Allah sai ya ce musu haza ma khanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka yi tanadi, kuka ɓoye makanku, kun ɓoye bala'i makanku. Don haka wallahi gara ɗan siyasa da zai zo ya ɓoye dukiya sama da malamin addini, saboda malamin addini Allah bai buɗe masa ƙofar tuba ba in dai za ka yi irin wannan ɗabi'a. Sufyan ibn Uyayna, Allah masa rahama, ya ce man fasada min ulama'ina kana fihi shabahun min al-yahudi, wa man fasada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara. Yace duk wanda ya barna a cikin malamanmu to yayi koyi da Yahudawa, wanda ya barna a cikin masu bautan cikinmu to yayi koyi da Nasara. Wannan malamin siffansa yayi kama da malaman Yahudu ko bai yi ba? Wannan malamin idan ka ɗauko Yahudawa ka haɗa shi, yana da bambanci? Duka siffofinsu yana da shi. Yana da hasada, yana da ci da addini, yana hana wa'azi, ko bai hana ba? Ya hana. Allah ya shirye shi. Don haka ba abun mamaki ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi sai kun bi hanyar waɗanda suka zo gabaninku, su ne Yahudu da Nasara. Yace shibran bi shibrin, taku da taku, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i, haka da ku ta koyi da su. Irin yadda waɗancan malaman suka yi, haka waɗannan malaman suke yi a yau. Manzo Allah ya riga da ya faɗa, irin yadda waɗancan malaman suke ci da addini, haka waɗannan malaman su ma suke ci da addini. Wallahi ba bambanci, kuma azaban su iri ɗaya ne. Ka karanta Alƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka karanta littattafan fiqh, duk wani ilimi na addini ka karanta, amma ka ɗauko siffan Yahudawa ka lafta ma kanka, ka ɗauko siffan Nasara ka lafta wa kanka. Shine ƙiyayya da masu addini, da gaba da hasada da masu addini. Ka san shi wannan mutumin, iya hasadan da yake da yi madakka fa, ita kaɗai za ta iya kai shi wuta, ita kaɗai za ta kai shi wuta. Sai kuma cutar da Dr. Jamil da ya fa iyalansa kwana nawa ba su gan shi ba, ‘'ya'yansa an ce mun wasu daga cikinsu har ma ba sa iya cin abinci saboda tunanin babansu baya nan. Kana ganin Allah zai bar shi? Ɗalibansa da yake karantar da su da asubahi, ɗalibansa da yake karantar da su da daddare.
Ɗalibansa da yake karantar da su a karatu na halka na majalisi, waɗanda yanzu ba sa samun wannan karatu, kana ganin idan suka yi Allah ya sabar bi ka ba? An yi kuma ya kama shi. Don haka wannan mutum ya shiga ukunsa idan bai shiru ba. Kuma daɗin da nake ji shine duk abubuwan da muke faɗa masa anan na tahaddi, kun taɓa ji ya fito ya ƙaryata abu guda ɗaya? As-sukutu rida. Idan ƙarya ne, ka fito ka ƙaryata. Tun lakcan da muka fara yi na ranar farko, idan ƙarya ne, fito ya ƙaryata abu guda ɗaya. Wallahi dakta ya ba mu wani tarbiyya, ya ce kada ku zama maƙaryata. Dakta da ya tafiya ya ce kada ku sake, kada ku yadda ka ji labarin da bai inganta ba ka zo ka yaɗa shi. Kada ka yadda ka yi magana akan mutum akan abin da baka da ilimi a kai. Don haka duk abin da muke faɗa akan wannan mutumin, wallahi abubuwa ne da muke da ilimi, muke da masaniya a kai. Kuma idan ƙarya ne, ai gashi ne ya fito ya ƙaryata. Idan ba zai ƙaryata ba, ya turo ɗan kwaikwayon sai zo ya ƙaryata. Idan shi ba zai ƙaryata ba, ɗan kwaikwayon sai zo ya ƙaryata. Amma har yau kari sun ƙaryata guda tun maganar sulhu da muka yi da sauran maganganu da muka yi, ko guda ɗaya wallahi ba wanda za su iya ƙaryatawa, saboda su san duk abin da muke faɗa gaskiya ne. Don haka mu dai muna ci gaba da kiransu, suna da sauran dama su zo su tuba, su bi Allah, su ji tsoron Allah, su bar cutar da ahlus sunna, su bar zamowa munafukai. Ni yanzu ni idan ka ce min waye Abdullahi bin Ubayyu na Bauchi, waye Abdullahi bin Ubayyu bin Salul na Bauchi, wannan mutumin ne. Saboda duk bala'i da bala'i da masifa da ake haɗawa a Bauchi shine santa. Kai hatta kai dakta, prison da aka yi na farko da kai Idris, akwai hannunsa a ciki. Bakinsa ya tabbatar, shaidu sun tabbatar. Shi yasa dakta yana fitowa ya ce kai shi bai so a sake shi ba, ai zaman sa a kurkuku gata aka masa, wai gata aka masa. Amma ni ka sa abin da yake kulle min kai, wai har yanzu a Dutsen Tanshi akwai waɗanda suke musu ganin kamar wai waɗannan mutanen wai suna da ɗan dama dama, ko za a jawo su. ‘Yan uwanmu na Dutsen Tanshi, ba mu muku wani zargi, amma ku gane cewa waɗancan mutanen ba masoyinku ba ne. Waɗancan mutanen ba masoyinku ba ne. Idan ma kuna so ku musu kyakkyawan zato ne, waɗancan mutanen maƙiyanku ne, wallahi maƙiyanku ne. Ba mu zama shashashu dolayen da ba za mu gane maƙiyinmu ba. Wallahi idan ba buɗe yake, mun san masoyinmu, mun san maƙiyinmu. Wanda yake son dakta tsakani da Allah, don sun ɓata, wannan wani abu ne daban, ɓatawa daban, saɓani daban, ana iya yi. Sai na Abubakar da Umar sun saba, sahabban manzo Allah sun saba. Mu ba muna magana akan sabawa bane, muna magana akan bakin gaba da hasada da kiyayya da yake zuciyarsa, kamar zai kashe shi, baya iya bacci saboda Dutsen Tanshi majalis, baya iya bacci saboda baya so ya ji wani sauti daga Dutsen Tanshi. Kuma haka zai mutu insha Allah. Mutu bi gaizikum, mutu bi gaizikum, sai ku mutu da bakin ciki insha Allah. Dutsen Tanshi tana nan daram, kuma bara mu rabe ba insha Allah. Muna nan tare, tsintsiya madaurin ki ɗaya. Kuma Malam Yusuf Ismail da Malam Jamil, insha Allah very soon za su fito, Allah zai fitar da su. Kuma mu mun san Allah ne zai fitar da su. Duk wani ƙoƙari da wani zai yi zai bi sababi ne, amma mai cirewan shine Allah. Mu sa wannan a zuciyarmu, kar mu daga hankalinmu. Idan kana bin lauya, kar ka sa lauya ne zai ciro shi. Lauya sanadi ne, amma Allah shi zai fito da shi. Kuma wallahi idan ranar fitan yayi, wallahi ba wanda ya sai ƙara saƙon ɗaya. Idan kuma lokacin da ya ba, duk wanda muke gaggawa, wallahi ba za su fito ba. Ƴan uwa daga duniya ko ina, sai dai ni daɗin da nake ji shine saƙonnin suna isa. Kun sa a kwanakin baya sun fara sa shubuha wa mutane, ai su ba da Dutsen Tanshi suke faɗa ba, ba da Dutsen Tanshi suke gaba ba, suna gaba da Dr. Jamil ne. Amma yanzu sai Allah ya warware. Yanzu manya-manyan gidaje, manya-manyan pages suna ta bayani, kowa ya gane cewa ina aka dosa, kowa ya gane mutumin munafiki ne, kowa ya gane cewa mahasadi ne. Don haka ‘yan uwa, za mu ci gaba da masa wuta har sai ran da Allah ya fito da Malam Jamilu. Tsakaninmu da shi ba daga kafa, wallahi ba daga kafa har abada, sai ran da ya tuba. Allah madaukakin sarki ya shirye shi. Don haka ‘yan uwa, Ci da addini yana daga cikin babban bala'i da muka shiga a ƙasar nan. Nasiha da nake mana mu ɗalibai, duk abin da ya shafi addini mu kar mu yi wasa da shi. Ba a neman kuɗi da addini, ba a business da addini. Idan da ka tashi ka nemi sana'a, ka nemi sana'a. Shi yasa dukanmu da ka gan mu kowa yana da sana'a. Ba wanda yake jira yayi wa'azi a biya shi, ba wanda yake jira a yi wa'azi a bashi wani abu. Duka wa'azin da muke ko limanci ko masallaci da aka taɓa samu mu zo mu ɗan jagorance shi, irin masallaci na anguwa ne ma, sai aka ce za sai wani babban mutum ya ce, "To malam, nawa zan samu ku albashi?" Ya ce, "To ni in da a sa albashi ba na ciki. Ni in dai maganar addini ne, a ba maganar ka biya ni, ba maganar biya tsakani ne da kai." Ina fata ana fahimta. Duk abin da zai shafi addini wannan, mu je mu kama sana'a daga gaske, mu nemi kuɗi. Waɗannan malaman sun suka kashe mana zuciya fa. Wajen ustazin da ya taso sai je ya samu wani malami sai ya manne masa. Damuwan sai wai malami ya dan masa hanya. Wai damuwan shi ne yana kare malami ne saboda malami ya dan bashi wani abu. Ya da yi malami ya dan butsa masa, shi ma a dan shiga da shi a siyasa a san masa wani abu. To kaga kuɗaɗen yan siyasa nan, duk ran da aka ɗauko aka baka da sunan addini. Ni fa ina zuwa siyasa, amma siyasan da nake yi ba da malanta ba ne. Duk wanda ya san ni ya san har ƙoƙarin takara na yi. Ga aboki na a gefe, na san dai ba da labari. Da wani rabula ke ce mu, ni ba zan je na yi siyasa da addini ba. In ni dan siyasa ne, dan siyasa ne, addini kuma addinin Allah ne. Ni ba na neman kuɗi da addini, ba na maganar in ci abinci da addini. Addini kawai bautan Allah, aljanna nake nema da ita. Don haka mu cire maganar neman abinci da sunan addini. In da mu nemi kuɗi, mu tashi mu yi sana'a kala kala. Allah ya buɗa mana hanyoyi kala kala mu je mu nemi sana'a. Amma waɗannan malaman idan muka bi nasu, malami yana zaune baya da babban shago, baya da wani harka tsayayye da yake yi, amma zai je sayo mota, ko ka gan shi da sabuwar mota yana yawo. To kaga wannan fa shi ne kashe wa ɗalibi jiki. Sai ya fara ce to shi ma fa yanzu bari ya fara bin malam ko shi ma da a bashi. So malam tambaya ne? Wa alaikum.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa.
Na'am.
Shin yakan tura su je su roƙo da ko kuma sana'a ce su ne wankawa a yi addini a yi?
Ka ji tambaya mai mahimmanci. Annabin Allah da sahabbansa roƙo yake tura su su yi ko kuma sana'a suke yi? To da farko shi annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi sana'a. Daga cikin sana'an da ya yi kiwo wa mutanen Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama sana'arsa ta biyu ya yi kasuwanci har ƙasar Sham, ƙasa da ƙasa, a je a dawo a raƙumi ko a jaki ko a doki. Ya je ya sayo kaya shi da Maisara, su je su dawo, su je su dawo. Sanadiyan ma da ya sa Nana Khadija ta ga tun da take ba da kasuwanci ba ta taɓa ganin mutum mai amana irin manzon Allah ba. Ta tura ƙawanta ta ce, "Kai, ni fa mutumin nan ni ban san me dan saka masa ba." Manyan garin Makka suna so su aure ta, ita bata ga mijin aure ba. Sai ga manzon Allah talaka, sai ta ce shi take so. Ta tura ƙawarta Safiya, Safiya ta je tana ƙoƙarin tambayar manzon Allah. Kafin ta dawo, na Khadija tana tsaye ta riƙe bishiya tana jiran wani irin result za a kawo mata. Aka kawo mata result cewa manzon Allah ya ce so shi ya da yayi aure, baya da halin aure, baya da wajen ajiye ta, baya da halin sadaki, baya da kaza, baya da kaza. Ta ce ta ɗauki nauyin komai. Manzon Allah ya ce ya amince. Haka ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da ta aure shi ta ɗauki dukiyanta cancak ta bashi. Ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da sana'a, shi ba annabin Allah kenan. Sai ya ga yi malami ka kashe zuciyarka ka ce baka da sana'a, kuma kana so ka hau mota, kana so ka yi gida a GRA. Sai ya da yi ba za ka cuci al'ummanka ba, ba za ka ci amanan al'ummanka ba. Wallahi da ba a ba wa malamai kuɗi, da yanzu ba ma cikin halin da muke ciki a Najeriya. Bala'in da muke ciki a Najeriya akwai hannun malamai a ciki. Malaman mu, ku ji tsoron Allah, ku bar karɓan kuɗaɗe da sunan al'umma. Akwai kuɗaɗen da kowa ya san cin hanci ne. Dakta Allah ya masa rahama, kowa ya sani an bashi naira miliyan 200, ya ce a kai kasuwa. An ce fa ba fa ya karɓa ya yi kamfen ba ne lokacin Jonathan. A kawai malam ka ja baki, kar ma ka sa bakin ka siyasa. In ka so ma ka tafi umra, ka ce ka je dan wani course haka, har a gama zaɓe ka dawo abunka.
Ya ce a shi ba zai sai da al'ummarsa ba. Dakta kowa shaida ne, an zo an ba da naira miliyan 100 cash. Sai sa wani bawan Allah ya ce mu wajen Allah da yake ba Kano ne, kana ku yi haƙuri. A zan ban sani ba da ba Kano da Inyamuri wanne ya fi son kuɗi ne oho. Ya ce mun, Malam Muhammad Kabir, da Allah wai miliyan 100n nan cash ne ko transfer? Na ce cash ne. Sai ya ɗaura hannu a kai. Ya ce rarar cash garinsu aka kawo cash haka. Ce cash aka kawo kuma gaskiya ya maida. Allah ya gafarta masa. Kuma fa ba da bukatu ba ne, ba fa baya bukatan kuɗin ba ne, a al'ummarsa ne baya so ya saida, al'ummarsa ne baya so ya ci amanansu, mutuncin da awansa ne baya so ya zubar. Don Allah, da haka malaman ƙasar nan suke, da haka malamanmu na jihar Bauchi suke, kuna ganin da haka muke? Da har yanzu a wannan matsayin muke? Wallahi da mun yi gaba, da mun tafi. Don haka manzon Allah da sahabbansa suna da sana'a. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Usmanu ɗan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ɗan kasuwa ne, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne. Shi yasa ma suka raba da makwabcinsa, ya ce yau ka zo majalisi, gobe ni na zo majalisi, yau ka ɗauka mana karatu ka mana joki, gobe kai sai ka je kasuwa, ni sai na zo na ɗauka mana karatu. Haka suka raba da makwabcinsa. Amma kada malami ya zauna ya tsammanin iya 'yan siyasa, iya 'yan siyasa da mawadatan gari. Ka san akwai malamin da zaka gan shi kaman jela, duk yadda mai kuɗi yake na manne da shi, duk yadda wani mawadaci yake na manne da shi. Shi yasa Allah ya ji kan Imamu Maliku, Allah ya masa rahama. Khalifa ya turo cewa ina so ka zo kana karantar da ɗana. Imamu Maliku ya dariya ya ce in zo in karantar da ɗanka? Ya ce ai ba zai yi ba, ai ilimi ai ita shi ai ita ake biyowa ba ita take bi ba. Ya ce to ayi haƙuri, zan turo shi yana zuwa. Ya ce to in da aka turo shi ma akwai sharaɗi, ɗan shugaban ƙasa fa, ɗan amirul mu'minin ne. Ya ce in da aka turo shi ma akwai sharaɗi, idan zai zo bare zo da wasu escort ba, bare zo da masu rakiya ba, idan zai zo bara a zo masa da wani shimfiɗinsa na musamman a sa masa a tsallake sahu a zo a kawo masa gaba ba, yadda sahu ta ƙare a can shi ma zai zauna, ya zo ya ji karatu yadda sauran mutane suke jin karatu. Wannan ita ce daraja ta ilimi. An yi malamai a garin da mutanen kirki da yawa. Allah ya ji kan limamin Bauchi, Malam Inuwa. Malam Inuwa, tsohon gwamna Ma'azu ya taɓa gayyatarsa, ya ce ya zo gwamnan house. Aka ce gwamna yana kiranka. Sai mu fa ka san muna ta karatu, babu lokaci. Bai zo ba, aka sake turowa bayan kwanaki, aka ce gwamna yana so ya gan kai. Ce to ko fa muna ta karatu, ba mu da lokaci. Amma na rantsa ma da girman Allah, wannan malamin da ce masa gwamna yana kiransa, wallahi sai ya yi tuntube. Na rantsa ma da Allah, kace gwamna na neman sa, kace gwamna na neman sa yanzu, wallahi sai ya sa takalmin sawari daban-daban, wallahi sai ya manta da gudu ne direna mishi. Irin su ne fa wani gwamna ya gayyace su a gwamnan house, aka je aka danna musu kiɗa, aka ce gwamna yana son ganin su tun bayan azahar har aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha'i, kuma a hall ne. Suna tsoron su fita su je sallah, gwamna ya shigo, a zuwa ba da kaso ban da shi. Ya zauna kuma a wajen ba a yi sallah ba. Waɗanda suka ce uzuri ne a zauna, lalura ne. Amina ne. To da Allah irin waɗannan kace su ne da ka ba su amanan addinin ka, an ci amanan addini, addini ya lalace. Don haka waɗannan malamai wallahi hadaran hadaran, mu bi su a hankali, mu yi taka tsantsan da su. Waɗannan malamai idan muka ci gaba da bin su a haka, wallahi za su halakar da mu. Shi yasa kana zuwa ka musu fatawa za ka ga sun fara haka. So a wani ƙaunin an ce kaza, so ai su wane ma sun ce kaza, so ai wane ma ya ce kaza, sai ma minti 15 yana baka fatawa bai baka ansan ba. A matsayinka na ɗalibi waɗanda baka da ilimi ko awwa, maimakon ka samu ansan da kake buƙata, ƙarshe sai ka tashi baka ma fahimci ko ɗaya a ciki ba. Abun ya ce ma tun da hadisi manzo Allah ya hana kaza haramun ne, to matsala idan ya hana gwamna yana yi, ko idan ya hana Alhaji yana yi, ko honorable yana yi, to fa yana hana fa an samu matsala. Don haka da a ce shi ma ya fara zafi. Da idan aka fara zafi kuma to bara ana kiranka ana sallaman ka ba.
Don haka ‘yan uwa, waɗannan malaman suna ake ce musu ulama daula, malaman daula kenan, malaman gwamnati, malaman neman kuɗi, malaman tumbuna, ko in ji Malam Jamil. Allah ya kare mu daga gare su. Malamai ne in neman alfahari, a tara kuɗi, a tara motoci, a yi ta alfahari wa al'umma, ko ba karantar da al'umma addini ba. Kuma abubuwan da ake babu addini a aikace. Sannan kuma abun bala'i da masifan shine ana faɗa da masu addini, ana faɗa da masu addini. Malaman Yahudu da Nasara, malaman tafsiri suka ce wallahi mafiya yawan bala'i da yake shigowa al'ummansu a lokacin ta hannun malaman yake shigowa, saboda duk abin da ya shigo, malaman shugabanni za su tambaye su, su kuma shugabannin su malaman za su duba me shugabannin suke so, sai su buɗe musu. Abin da shugaba yake so a kai za a ɗaura shi. Idan shugaba kuma baya so, to kuma ya za a yi? Dole a halatta masa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma wani sahabi lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ya saukar da aya cewa suna bautawa malamansu, suka ce ba sa bautansu. Sahabi ya ce ba ma bautansu. Manzo Allah ya ce ba sa halatta muku halal kuma ku bi, su halatta muku haram kuma ku mai da shi halal, ba sa haramta muku halal ku mai da shi haram, kace suna yi. Ce wannan shine bautansu. Don haka duk wanda ya haramta maka halal ka bi shi a haka, ka bi ɗagutu. Waɗannan malamai su ne masifan al'umman nan. Waɗannan malamai su ne mafiya sharrin wannan al'umma. Waɗannan malamai su ne fitinan wannan al'umma. Kuma tsarinsu shine duk wani matashi da ya taso yana wa'azi sai sun ga bayansa. In dai bare zai kwanta suna san masa ba, to sai sun kaɗe shi. Ai faɗansu da Malam Jamil ai ba wani abu ba ne, yana ƙoƙarin kwatanta irin abin da dakta yake yi, yana musu nasiha. To in dai kuma za ka yi nasiha ba za ka bi su ba. Amma yanzu Malam Jamil da zai kwanta suna bashi, wallahi tallahi ba wani fada fada ya kare. Amma su damuwansu shine fa yayi shiru ne, ya ja baki yayi shiru ya bar fada. To in ya bar fada an zauna lafiya. To wannan matsaya da kuka ɗauko, wallahi ba za ku gan shi ba har abada. Kamar yadda jiya na faɗa ko shekaran jiya, idan Malam Jamilu ya baya nan za mu ci gaba da faɗa. Idan bana nan akwai wanda za su ci gaba da faɗa. In da a kama mutum 100, wallahi sai an samu wanda zai zo ya zauna ya faɗa. Saboda ita gaskiya wallahi ba ta ƙarewa. Ko da a kashe masu faɗanta, sai Allah ya kawo wani ya faɗa. Ita gaskiya saƙo ce ta Allah, kuma duk wanda baka so sai an isar. Don haka ‘yan uwa, abin da za mu ci gaba na gaba shine waɗannan malamai muna ci gaba da kiransu. Idan ba su gyara ba, za mu ci gaba da bayani a kansu, saboda mu 'yan Bauchi ne, haifafun jihar Bauchi ne. Duk wani malami mun san kashin da yake gindinsa. Duk wani malamin da yake jin ya kai ya kawo, wallahi muna da abin faɗa a kansa. Duk abin da muke muna kara ne, duk abin da muke muna kawai shi ne. Idan kuka lura, tun lakcan da muka yi na baya na fara sa bakin gilashi, saboda kar ma na ga wani kunyansa. Don haka duk abin da ya zo faɗa da mu yi, abin da za ku yi kun jima ba ku yi ba. Duk wanda yake gani yana da masu sawa su kama ko su ɗaure, ku je ku kama ku ɗaure. Wala bara mu bar faɗa ba. Ci da addini a jihar Bauchi sai ta zo ƙarshe. Ci da addini a jihar Bauchi insha Allah sai ta zo ƙarshe. Fada da ahlus sunna a jihar Bauchi sai ta zo ƙarshe. Fada da malaman sunna a jihar Bauchi insha Allah sai ta zo ƙarshe. Sannan hasada da ake mana a Dutsen Tanshi majalis, insha Allah in Allah ya yarda nan gani nan bari. Yadda aka yi fada da malamin mu, yadda aka masa hasada, yadda aka yi gaba da shi, yadda aka yi ƙiyayya da shi, kuma Allah ya ɗaga da'awan ta ci gaba da tashi, to har abada Dutsen Tanshi tana nan in Allah ya yarda. Wallahi lakcoci da muka cikin kwanaki bin nan, ban san iya kiraye kiraye wallahi da muka samu ba. Da yawan ƴan uwa zukatansu yana ta farfasa, sun rasa mafita. Amma alhamdulillah, sun yi tsammanin ana kama Malam Jamilu za a bar faɗa. To insha Allah za mu ci gaba da faɗa. Idan kuna ganin za ku je ku so wasu a cikin mu, to mu bara mu sayi ba insha Allah. Ba mu da farashi saboda muna da sana'a. Kun ga kafa na haka yadda nake yawo ban da lafiya, na rantse ma da Allah bana zama a gida.
Saboda hustling nake da, ina da ayyuka kala kala a gabana, ina da sana'a. Wallahi, wallahi muna da sana'a. Don haka ƴan uwa matasa, mu tashi mu nemi sana'a. Ba abin da zai ba mu ƴanci mu iya faɗan gaskiya a ko'ina muke, a wuraren karantarwarmu, a tsakanin abokanmu, a cikin iyalanmu. Wallahi sai mun tashi mun dogara da kanmu. Kar ahalus sunna ya kashe zuciyarsa ya yi tunanin wani zai taimake shi. Ahalus sunna ɗan gwagwarmaya ne. Ka tashi a ko'ina kake ka nemi sana'a, ka nemi sana'a da za ka tsaya da ƙafanka. Gwagwarmaya ta sunna tana buƙatar tsayuwa da ƙafa. Don haka ‘yan uwa, ita da'awa ta sunna, shi yasa Allah ya gafarta wa dakta. Duk abin da kaga dakta yayi da kansa, abin da ya shafi masallacinsa shi ya gina, abin da ya shafi ɗawainiyar masallacin, janareto da sauransu, shi ya yi, abin da ya shafi tafiye-tafiye idan da shi zai ɗauki ɗawainiya. Don haka da ya ɗauki nauyin ɗawainiyar da'awarsa, sai Allah ya bashi ‘yanci. Amma muddin muka sa kwaɗayi muna jiran wani ya bamu, to wala mun samu matsala. Mu tashi mu nemi sana'a, kuma mu tashi mu zama muna da tsari. Tsarin shine, idan kai ɗalibi ne kuma kana da kai, kana fahimtar karatu, to idan ka tashi karatu yanzu abin da muke buƙata shine ka je kai karatun lauya. Muna buƙatar lauyoyi a cikinmu waɗanda za su tsaya mana, saboda wannan da'awar tana fuskantar barazana. Idan kana gane karatu, ka je kai karatun law, ka zama lauya. Muna buƙatar lauyoyi masu kare wannan da'awa ta sunna. Idan kana da dama da za ka shiga aikin ɗan sanda, ka shiga saboda ka kare da'awa ta sunna. Idan kana da dama da za ka shiga aikin soja, ka shiga saboda ka kare da'awa ta sunna. Idan ba za ka iya aiki da kuɗinka, ba za ka iya zuwa kai ka yi ba, idan da yaron da za ka iya ɗaukar nauyinsa, ka ɗauka ya je yi. Yanzu lauya za ka ji an ɗauki lauya guda ɗaya 5,000 a miliyan 5 ko miliyan 7. To yau inda ɗalibin majalisi ne, kana ganin za a bashi miliyan 7? Wala an wayi gari akwai wata coci, wannan cocin idan za su yi shari'a da wani, wallahi lauyan ɗan cocin ne, kuma su suka sponsor ɗinsa, shi dai kare. Akwai coci a garin nan, ‘yar ƙaramar coci, aka zo ana maganar za a ba da, za a so wani kaya. Idan aka ba da kuɗin, akwai riba da za a samu na naira miliyan 7, kuɗin da bai wuce naira miliyan 16 ko 18 ba. Waɗanda abin yake hannunsu suka ce a bi masallatai na ahalus sunna a tallata ko da a samu, saboda a sati 2 zuwa 3 da a samu ribar miliyan 7 ɗin, saboda kar wannan roman ya wuce su. Aka bi masallatai, aka bi masallatai, duk ba kuɗin. Saboda ahalus sunna yawanci muna zaune ne kara zube, muna jiran malamin kawai shi zai zo wa'azi, ba mu tashi mu shirya makara da awon ba. Wannan kuma shi yake sa malamai su koma kwaram, su koma kwaɗayi, su koma roƙo. Dole da'awa tana buƙatar tallafawa, tana buƙatar tsayuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, amin. Na'am, na'am, na'am. Ta ƙarƙashinsa. Kun ji abin da ya faɗa ko? Kun ji abin da ya faɗa ko? List ne na ɗalibai aka bayar, slot scholarship, kai shugaban mahasada na jihar Bauchi aka bayar a hannunsa, aka ce masa gashi nan ɗalibai ne ake so a tura su karatu. Tun da ya kama list ɗin, Allahu alam, ya yaga ne, ya ɓoye ne, ya cinye ne, shi dai ba su a tura su. Kun san damuwarsu ne, wai kar wani ya je dawo malami.
Shi yasa da sa littafin shekara 5 ana yi ba gama ba.
Shi yasa da aka littafi ai sai ka rasa ma idan suna karatu me suke karantawa.
A yi karatun minti 10, a yi gulman minti 40.
Wallahi wa'azin su sai ka rasa irin wa'azin masu wa'azin turmi ne, wa'azin su dan malam ne. Wa'azin sai ka rasa wani sako yake so ya faɗa. Zai karanta hadisin da manzon Allah ya hana wani abin da al'umma suke, amma ba zai iya bayani ba. Sai ka rasa ba gidaje ne da ya je Madinan bai gane karatun ba ne, a ko kuma baya karanta sharhin hadisin ne, idan ya zo kawai sai ya faɗa, sai ya fasara, bai san ma'ananta ba. Ai a matsayinka na malami, in ka karanta hadisi sai kai bayani akan hadisin.
Amma waye yake karuwa da iliminsa? Waye ya taɓa musulunta ta hannunsa? Waye ya taɓa gane sunna ta hannunsa? In ban da bala'in ƙungiyanci da bala'in hasada da yake koya wa ɗalibansa. Akwai ɗalibansa da ko iya wa'azi ko littafi ba sa iya sawa. Bala'in hasada ne kawai ya ɗaura musu da kyashi, sai dai su sun sa ido ne, idan mutum ya yi karatun awa 1 sai su zauna su ji wai ko da su samu ina aka yi batan wasali. Aka ka ba su aiki yayi. Ka yi karatu awa 1, sun zauna suna jira, suna neman ina ne da a samu gyara. To mun gyara menene? Ai mu ba masumai ba ne. Masumi shine baya kuskure. Kuskure ma alamar cewa kai dan adam ne. Wallahi ni kuskure ma idan na yi daɗi nake ji. An gyara mu, an nusar da ni, kuma gaba zan ƙara ankara. Amma ba ka yi saka ce ni ba ɗalibin ilimi ba ne wallahi. Inda jami'an da ka je, na je na yi gwagwarmaya a cikinta. Wallahi na je jami'a na yi gwagwarmaya a cikinta, kuma ba tsalle na yi ba, asalin shiga na yi, kuma na gama successfully, babu wani damuwa a cikinta. Da haka ba wani ɗalibin da zai kalla ido ne mun gorin karatu. Ni ban ce ni malami ba ne, amma ɗalibi ba ne mun gori ba, wallahi ƙarya yake yi. Kuma idan na hawu ne, na fi shekara nawa ina karanta da nahawu, abinda ma nake karantarwa kenan. Don haka ba wani ɗalibin da zai zo mun gori. Ina da malamai da yawa a garin Bauchi waɗanda suke karantar da ni har gobe. Malamai na Allah, ba malamai yan hasada ba. Duk in wannan shi kaɗai ya rage a Bauchi malami, to wallahi na haƙura da karatu. Wala wannan ni ban ga me zai koya mun ba. Kuma yan uwa, idan bai canza halinsa ba, na rantse ma da Allah za mu sa hannu ɗinsa, za mu fara binta ɗaya bayan ɗaya muna gyaran nahawu. Za mu ɗauko kasusunansa shi ma. Mu fa muna magana da ogan ne, rasul jarima, shugaban Abdullahi bin Ubayyu. Mu da shi muke magana, da shi muke magana, ba 'yan kutukuwa mu ba, ba 'yan kukuwa ba. Wallahi za mu fara bibiyarsa, mu ma muna gyara, saboda ni ban ɗauka gyara na abu ba ne. Idan ka ga mutum na bibiyan gyara, wallahi tallahi akwai wani kulli ne a zuciyarsa, kowaye shi. Don haka mu da mu shine saƙon ya isa, kuma saƙon yana isa. In saƙon yana isa, alhamdulillah. Ya haƙuri, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, amin. Saƙonni guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko,
Akan matsalar da kake magana, akan halin da al'umma malaman wannan zamanin suka shiga.
Halin da malaman wannan zamani suka shiga, jarabawan da aka samu.
Wallahi ba.
Na'am.
Kaga yanzu a halin da ake ciki.
Na'am.
Yadda kamar yadda wallahi gaskiya wanda yake faruwa.
Gaskiya ne.
Malaman Najeriya yanzu ba ma ya san ba.
Na'am.
Shugabancin su ne su da tsiya.
Na'am, su ne tushen tsiyan. Ka ji abin da ya ce ko? Na Bauchi su ne tushen tsiyan, ana ake shirya munafurcin. A wajen su ake koyon tsiyan. Na'am.
Yan siyasa.
'Yan siyasa.
Sun mai da malaman Najeriya, sun mai da su cewa su ne kawai na neman biyan buƙatar su. Yanzu malaman ma su cin hanci ake ba su, ba kuma wani talakawa.
Cin hanci ne.
Da kisa da talauci da duk wani bala'in da ake ciki.
Na'am.
Wallahi ma yanzu malamai ba sa cewa ko a kai, saboda kaso ake ba su.
Kun ji abin da ya faɗa? Kun ji abin da ya faɗa? Kisa da ake yi, da bandit da ake yi, da talauci da ake yi, da matsaloli da muke ciki a ƙasar nan, wallahi malamai ne. Me yasa? Saboda waɗannan malamai ɗin ana ba su cin hanci. Duk lokacin da shugaban ƙasa ya ɗauko kuɗi ya baka, ko gwamna ya ɗauko kuɗi ya baka, ko sanata ya ɗauko kuɗi ya baka, wallahi cin hanci ne. Ya kai ruwa ne wa al'umma, wuta ya samu ga al'umma, al'umma sun samu isasshen lafiya, akwai magani a asibiti, makarantu akwai malamai, akwai kayan aiki, amma kuma an zo an baka miliyan 100 ka karɓa, kuɗin da ya kamata a je a ceto al'umma da shi na jihar ka. Na abu na biyu, sako na ƙarshe.
Shi wannan babban ahli sunna.
Shi wannan rudadda ahli sunna, ra'asul jariman su kenan.
Baya kuma yi bi har ta mana.
Na'am.
Sai a malaman Allah ya tasara, ba ma a ruwan ba, duk wani irin jaraba.
Wallahi tallahi, wallahi wannan abun, kun ji abin da ya faɗa ko? Babban jaraba wanda Allah ya masa shi, hasadan sa ma ba wa awam yake ba, ba wa 'yan siyasa yake ba, wa malaman Allah yake yi. Wa malaman su ba ya faɗa da malamin bid'a. Ka taɓa jin sana rikici da wani malamin bid'a?
Ka taɓa jin sa na raddi wa malamin biɗa? Ka taɓa jin sa ya yi wani raddi wa wani malamin biɗa akan biɗa? Bautan shehunai da ake a Bauchi, ka taɓa ji ya yi magana a kai? Barnan da ake yi a Bauchi na bidiyoyi, ka taɓa ji ya yi magana a kai? Zalunci da ake yi, ka taɓa ji ya yi magana a kai? Matsalar gratuity, ya taɓa magana a kai? Matsalar fansho, ya taɓa magana a kai? Shi abin faɗansa kawai shine malaman sunna, ‘'yan uwansa malamai masu karantar da addini na gaskiya. Wai damuwarsa shi ma ya da a yi a san shi, kawo sai a san shi, amma sai ya gama program ɗin sai ka ga liking ɗaya, ko shi yake danna kayansa ma, Allahu alam. Allah ya kare. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hukuncin na'ibi a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da baya da na'ibi kai tsaye na gaskiya ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tambaya akan matsalar na'ibi, tambaya akan matsalar na'ibi. A musulunci dai babu na'ibi, amma kuma bara a ce haramun ba ne. Abin da yasa nace babu na'ibi, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da na'ibi a masallaci, sannan a shugabanci baya da na'ibi. Sayyidina Abubakar baya da na'ibi lokacin da ya zama khalifa, baya da misali deputy kenan ko vice. Sannan kuma Sayyidina Umar baya da na'ibi, Sayyidina Usmanu baya da na'ibi. Na'ibi kuma kai tsaye ba za ka ce haramun ba ne, na'ibi shine mataimaki. Amma abin da yasa malamai suka ce abin da yasa magabata ba sa yin na'ibi shine mafiya yawa na kawo hasada. Idan wane ya mutu, yanzu misali gwamna da deputy gwamna, yawancin kan lura ba sa shiri, saboda idan gwamna ya mutu, shi deputy gwamna yana jira ne, yana Allah Allah, kullum qiyamul laili yake yi, kullum qiyamul laili yake, shi ma Allah ya kawo lokacinsa. Ran da gwamna ya faɗi ya mutu, waye ne zama gwamna? Deputy gwamna. To wannan shi yasa magabata suka kyamaci abu, saboda idan misali akwai na'ibi, to shi fa na'ibin mafiya yawa in ba Allah ya kare ba, to damuwansa shine shugaban ya mutu shi ma ya hau. Amma kai tsaye kuma ba za ka ce haramun ba ne, tunda misali taimako ne, in baka nan ne wane ya taimake ka. Kai tsaye a musulunci ba za ka ce haramun ba ne. Allahu alam. Amin, amin. Dan uwa, akwai mai tambaya nan? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, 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 amin. Allah ya ji kamala Albani. Na'am, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne. Kun ji abin da ya ce? Ya ce Malam Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya ba da shawari akan wasu abubuwa guda uku na musamman, sectors guda uku. Akwai kace security, akwai health, judiciary, guda uku kenan. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Maganar da bawan Allah ne ya faɗa fa abun dubawa ne fa. Wallahi tallahi dole idan muna so mu yi da'awa ta sunna, dole mu tashi mu farka, dole mu tashi mu yi karatu, dole mu samu lauyoyi a cikin mu. Yau a ce Malam Daɗi shine lauyan majalisin nan, don Allah, tsakani da Allah, ko a ce Malam Nafi'u shine lauyan majalisin nan, kana ganin sai an ɗauki miliyan kaza an bashi? Mutumin da yake da kuɗinsa, idan yau shine lauya, kana ganin ba sai da ƙarfin sai kare ba? Ya kamata dole mu duba idan da waɗanda suke da ƙoƙari a ba su shawari su je su yi karatun law. Ba yanzu ba ne. Kun san abin da yake damuna? Majalisin mu fa na Dutsen Tanshi, wallahi majalisi ne wanda a Afirka yanzu ita ce majalisin da ake kallo. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni daga Funtuwa, ya ce malam, shi fa damuwarsa fa kar mu bari wannan majalisin ta mutu. Wannan majalisin fa ita ne garkuwan ahalin sunna yanzu a Najeriya, ko in ce Afirka. Ana rushe ta to an rushe na kowa. Ita ce headquarter, ana rushe ta to ko ina ma ta rushe. Don haka wannan majalisin dole a ƙarfafa ta. Duk wanda ka ga a garinsu yana ɗabbaka sunna ya zauna lafiya, albarkacin Dutsen Tanshi ne. Ana tsoron kar a taɓa shi, Dutsen Tanshi su yi magana. To idan Dutsen Tanshi ta rushe, shikenan ai ahlus sunna su rushe. Sauran.
Dama ‘yan neman abinci ne, ko suna suke koyarwa? ‘Yan neman abinci ne, ba suna ake karantarwa ba. Da yawan su wallahi ba su ma karantarwa, yawo ne kawai. In ka gan su, tarurruka ne da mitin, a je nan, a je nan, sai kuma gulma, sai kuma haɗa munafurci, sai kuma a ɗaure. Abun mamaki, abun takaici, cikin malaman da suke ɗaure masa gindi, suke ba shi shawari, akwai malamin da wasu kwamiti na wasu al'umma suka je suka samu Dr. Idris, suka ce, "Malam, ba mu so mu ga ana yawan samun saɓani da ɗalibai, saboda waye ne zai riƙe majalisin nan idan yau baka nan?" Malam ya ce, "Idan ba na raye, wane shi zai riƙe majalisin?" Ya kama sunan wannan malamin. Amma kun san malamin nan yanzu shine yake gaba gaba wajen yaƙan majalisin nan, shine yake gaba gaba wajen a ɗaura Dr. Jamil, shine yake. Wallahi na ji takaicin wannan abu. Jiya wani abokinsa yake ce mun, kai, ya ji takaicin abun da wani yayi. Ina ma da a ce a matsayinka na tsohon ɗan majalisin, wanda dakta ya ce za ka iya gadansa ka zo ka riƙe majalisin, ina ma da lokacin da matsala ya taso ka kira Malam Jamilu, ka je ka kira wancan, ka haɗa su, ka sasanta su. Wai yau kai ne ana maganar sulhu kana ce, "A'a, a bari a hukunta shi, a'a, a bari a ladabtar da shi, a'a, a bari sai an koya masa hankali." Yanzu dan Allah ka yi dattako? Ya raina manya. Dan Allah, abin da kai ka yi dattako, ka yi tunani irin rikon da dakta ya ma haka ka yi ma ɗalibansa? Irin amanan da dakta ya riƙe ma haka ka riƙe wa ɗalibansa? A hakan kuma kake so ka shigo majalisin da ƙarfi? Abun bai kai ga duka ba, insha Allah har ce kawai ya isa. Abun bai kai ga duka ba. Wallahi mu muna ci gaba da masa nasiha, har yanzu ba a makara ba, har yanzu ba a makara ba, har yanzu ba a makara ba. Idan ya tuba ya gyara, idan ya tuba ya gyara, idan ya tuba ya gyara, ya fito fili ya bayyana yayi nadama, shikenan ta wuce. Amma ba zai yiwu kai kana faɗa da majalisin, kuma kana cinta ta ƙasa, kuma kana sa ana ɗaura ɗaliban majalisin, alhali shugaban majalisin nan shine silan tafiyan ka jami'atul islamiyya. Shugaban majalisin nan ya karantar da kai, shugaban majalisin nan ya riƙe ka a matsayin almajirinsa, ya riƙe ka a matsayin amininsa, ya girmama ka, ya karrama ka, har ya mutu yana ganin ka da mutunci. Duk abin da zai yi yana ƙoƙarin ya sa ka a ciki, bai taɓa aibanta ka ba, bai taɓa cimma mutunci ba. Amma yau kana mummunan sakayya wa ɗalibansa. Wallahi ka ji kunya, wallahi, wallahi, wallahi ba kai dattako ba, wallahi, wallahi ba kai dattako ba. Su kuma ƴan uwanmu ɗalibai na Dutsen Tanshi majalis masu karantarwa, mu ji tsoron Allah, kar mu bi zugin wani, kar wani ya zo ya farraka mu. Wallahi ba mu da masoyan da ya wuce mu kanmu. Mu haɗa kanmu, mu yi komai don Allah, mu haɗu. Duk wani wanda ya kawo mana zugin wani a cikin mu, kar mu yarda mu ɗauka. Mu haɗa kanmu, mu tafi tare, mu ci gaba da karantar da al'umma, mu yi amfani da ɗan daman da Allah ya ba mu daidai, Allah ya karɓi wannan dama ɗin. Iya abun fa mutuwa ne. Idan kana raye ma, akwai lokacin da ba za ka iya da'awan ba. Mu yi amfani da ɗan lokacin da muke da shi, kar mu bari wani ya shigo ya fasa mu. Don akwai ana amfani da tunanin ƙaramin tunanin wasu mu, ana ƙoƙari a shiga ta wajen su. Don haka ya kamata ƴan uwana malaman Dutsen Tanshi majalis, dukanmu, don Allah mu ji tsoron Allah, mu haɗa kanmu. Duk wanda yake so ya shigo ta tsakaninmu, mu tura shi, maƙiyinmu ne. Duk wanda ba zai zo ya haɗa kanmu ba, wallahi ba masoyinmu ba ne. Duk wanda yake so ya zuga ka, ka sa ko wani zai fito sai ya nuna, ai ni ma ai ina tare da dakta, ai ni ma masoyinsa ne, amma matsala na kawai wane ne kawai. Sai ya amfani da kwakwalwanka, sai ya dan buge wannan ɗinka, sai ya dan sa ma wani shubuha, sai ka fara jin haushin ɗan uwanka. Ma na rantse ma da Allah, soyayyen da yake tsakanin Malam Jamilu da sauran malaman da suke karantarwa soyayya ne ta Allah. Wallahi babu wani kulli ko gaba a tsakani, shedan ne kawai shigo. Su ma sauran malaman wallahi shedan ne ya shigo, kuma waɗancan mazuga su suke ƙoƙarin sai sun tura. Kuma insha Allah ba za su yi nasara ba, insha Allah ba za su yi nasara ba, insha Allah ba za su yi nasara ba. Shugaban munafukai na jihar Bauchi, in Allah ya da alƙadarinka ya kare. Daga kan Malam Jamilu ba za ka ƙara kama kowa ba, daga kan Malam Jamilu ba za ka ƙara kara kowa ba, insha Allah. Insha Allah duniya ta ganka, mun daga shi sama, an masa tsirara, kowa ya gan shi, kowa ya gane shi wallahi.
Hatta 'yan izalan yanzu haushinsa suke ji. Rashin kunyan da yawa Malam Babangida Suleiman, wallahi haushinsa suke ji. Saba alƙawari da cin amana da yaudara da ya masa, wallahi haushinsa suke ji. Shi kansa Malam Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya, ce bai taɓa tunanin da su masa haka ba. Yace ya yi mamakin al'amarin. Ba ƙungiya ba ne, bakin hasada yake da shi. Ai ba shi kaɗai ba ne ɗan ƙungiya, bakin ciwo ne yake ƙarshen ita za ta kashe shi wallahi. To Allah ya shirye su. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, ga wancan bai gama, bismillah. Mu farka. Malam Albani kenan. Na'am. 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 Su ne rayuwarmu. Lafiya, security, judiciary. Ana cutar da ahalus sunna da rayuwar musulmi matuka, gaskiya ne. Gaskiya muka mun gani aya fili ai. Yanzu su waye suke cutar da mu? Security ne da judiciary. Da wannan ma malam, kafin ka ƙarasa, nake kira ga ma'aikatan kotu da alƙalai na kotu da lauyoyin gwamnati, ka sani kafin ka fara aikin shari'a wasu sun yi kafin ka. Idan kai alƙali ne, kafin ka zauna a wannan kujeran wani ya zo ya zauna, yau ina yake? Alƙalai nawa, ka ɗaga ido ka gani alƙalai nawa suka zauna a kotun nan, ka je ka duba list kafin kai ka zo. Wani alƙalin yanzu yana gida ya yi paralyze, wani alƙalin ya mutu, wani alƙalin ya yi ritaya, yanzu damuwan duniya ya ishe shi. Don Allah, a matsayinka na alƙali har ka kankance shekaranka 50 ko 60, wai kai ne za a kama kuɗi wai kana cutar da wani? Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tura Ma'azu, ya ce idan ka tashi cire zakka, ya ce kada ka je ka ware manya-manyan dabbobinsu. Ya ce wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, tsakaninsa da Allah babu shamaki. Duk wanda ka zalunce shi a matsayinka na alƙali ka tura shi kurkuku ba a kan laifi ba, wallahi sai Allah ya sake maimaita wannan shari'a din. Ni da kuke gani na, an bani slot na aikin alƙalanci, wallahi an bani alƙalanci, wallahi aka ce na zo na yi, wallahi na ce baran iya ba. Kun san me yasa baran iya ba? Wani malami ne yake bani labari, Allah ya gafarta masa, Malam Salisu Zakariya, yake ce mana ana wayan gari baya da ₦3,000 a jikinsa, ya fita kotu, amma abin mamaki a lokacin sai wani ya kawo masa cin hancin 300,000. Baya da ₦3,000, amma sai ya kawo masa ₦300,000, a ce Allah shi gafarta malam, a can ba fa daga shi sai wanda ya bayar cash, malam ga wannan da Allah kawai ɗan sassauta ne. Kuma shari'a, doka, hukunci tana da mataki mataki, in ya ga dama zai iya sassautawa a dokan. Ya ce yau ya ga 300 a kawo, ya ƙi karɓa, cin hanci ne. Gobe a kawo 500, ya ƙi karɓa, cin hanci ne. Wataƙila ma ga ‘yarsa za ta yi aure, baya da kuɗin furnitures. Wataƙila yana da wani damuwoyi a gidansa. Yau a kawo 500, gobe 300. Wala sai ya haƙura, ya ce sai bari sai dawo, sai koma lecturing. Allah ya gafarta wa malam. Ƙarshe dai suka matsa sai da ya sake dawowa, amma dai ya iya ƙoƙarin sa wajen taka. To ni wannan huɗu ba da na ji nasa, na ce ni baran iya ba wallahi. Yau a kawo 500 in kauce, gobe a kawo 300 in kauce, jibi 600 in kauce, kuma ba wanda ya sani. Yau da gobe fa wata rana za ka iya karɓa, kuma duk ran da ka karɓa sau ɗaya wallahi ka shiga uku. Na farko, idan ka karɓa rashawa Allah ya tsine maka, Allah ya yi fushi da kai, ya la'ane ka. Idan ka karɓa rashawa aka yi amfani da kuɗin aka cutar da wani, sai Allah ya saka masa. Idan ya yi addu'a sai abin ya bi ka. Shi yasa yawanci alƙalai suke mummunan ƙarshe wallahi, suke mummunan mutuwa. Saboda me yasa? Saboda irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma fa ba na ce duka ba ne, akwai alƙalai mutanen kirki, akwai alƙalai masu tsoron Allah a jihar Bauchi. Amma alƙalai, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Wannan harka ta shari'a akwai hatsari a cikinta wallahi. Duk wanda ka zalunce shi, kafin zalunci kai, wallahi Allah ba zai bari ba. Da ka ɗaura mutum ɗaya ta hanyar zalunci, Gara ka sake masu laifi 100 a bisa kuskure. Idan har bai tabbata ma ya yi laifi ba, da ka ɗaure shi gara ka sake shi. Idan har ka bari ka zalunce wani mutum, ka hukunta shi akan zalunci, ko aka baka kuɗi aka ce a kai shi remand, damuwa na kawai a ladabtar da shi ne, aka baka kuɗi ka tafke ka kai shi sati 2 ko sati 3, ka ci kuɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin da zai baka mamaki, yawanci alƙalai masu ilimi ne, ba jahilai ba ne, suna da ilimin addini, suna da ilimin zamani. Kowa ya san hukuncin wanda ya irin waɗannan laifi ɗin. Don haka ƴan uwan iyayenmu alƙalai, muna kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kada ka yi zalunci. Idan doka ta baka dama ka ba da beli, ka ba da beli. Idan doka ta baka dama ka saki mutum, ka saki mutum. Amma babu dama ka ce wai case ɗin nan akwai interest, in na ba da belinsa wani zai yi magana, in na ba da belinsa watakila wani zai ji haushi. Ma wane kake aiki ko Allah, ko ma Allah kake aiki? Wane kake tsoro ko Allah kake tsoro? Ba abin da ɗan adam zai ma wallahi. Wallahi duk duniya idan za su taru, yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in yawma idhin, likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Haka ne ayin take? Allah madaukakin sarki ya ce a ranar kiyama idan aka zo fa, matarka ma za ka gudu ka barta, mahaifinka da babanka da babanka za ka gudu ka bar su, babu wani wanda za ka kulla alaƙa tsakaninka da shi, kowa gudu yake, nafsi nafsi ne. A ranar Annabi Ibrahim zai ce nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi, manzon Allah da kansa faɗuwa ne ya je ya sa goshinsa a ƙasa yana roƙon alfarma. Shi yasa ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Ke Fatima, ki tashi ki yi aiki, kada ki sake mu haɗu a filin kiyama ba ki aiki ba, wallahi ba zan iya miki komai a can ba. Idan da ki aiki ki a duniya, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiya, amma a can fa ba abin da zan miki. Ko ceto fa da manzon Allah yake, sai Allah fa ya sa shi yi, sai an ce ka cecewa ne kafin ya iya ceton. Don haka alƙalai, ku ji tsoron Allah. Kada a kai ma ƙara ka ce akwai interest, kada a kai ma ƙara ka ce akwai interest. Me interest ɗin nan ba zai iya kare ka a gaban Allah ba. Wanda yake da interest ɗin nan ba zai iya tsare ka daga azaban Allah ba. Ba mamaki a yau cikin daren nan Allah ya ɗauki rayuwanka, a yau cikin daren nan Allah ya ɗauki rayuwanki. Allah ba ruwansa. Ka yi abu don Allah in kai alƙali ne. Kai alƙalanci dama ba ku ganin hoton wani gunki idansa a ɗaure? Shi fa alƙali a tsari ta doka ta ƙasa ma makaho ne, bai san kowa ba, makauniya ce. Alƙali abin da yake dubawa kawai shine menene gaskiya, kawai meye doka ya ce. Ba magana interest, ba magana ni ɗan ɗariƙa ne, ba magana ni ɗan izala ne, ba magana ni ɗan kaza ne, ba magana na tsani suwa ne. In kai ɗan izala ne, idan ka zo shari'a ma ɗan izala da ɗan ɗariƙa ka yi adalci, ba ruwanka da ka kare ɗan izala. Idan kai ɗan shi'a ne, ɗan izala ne, idan shari'a ya tashi tsakanin ɗan izala da ɗan shi'a ka yi adalci, ba ruwanka da ɗan ƙungiyanka. Idan shari'a ya tashi tsakaninka da kirista da ɗan uwanka musulmi ka yi adalci. Manzon Allah haka yake yi. Shi yasa munafukai ba sa so a kawo shari'a gaban manzon Allah. Sai ba Yahude ya zo ya kawo ƙara, ya kawo ƙarar musulmi. Idan aka tashi hukunci, sai manzon Allah ya bada gaskiya ma Bayahude. Sai munafukai ransu ya ɓaci, ya da a yi addinin mu ɗaya amma bai fifita ni ba. Manzon Allah adali ne, baya zalunci. Don haka alƙalai, ku ji tsoron Allah. Akwai mutuwa, baka san yaushe mutuwa za ta same ka ba. Kar mutuwa ta same ka akwai haƙƙin bayan Allah, musamman malami, musamman masu wa'azi, masu kira zuwa ga addini. Abin da ya faru ga dakta, alƙalin da ya ɗaure shi ya zama izina. Iya mutuwan dakta kawai, kai alƙalin ka san abin da kai yi kuskure. Abin da ya faru ga dakta ranar mutuwansa. Duk
Wannan kuma lahira yake nema.
Tafiyan akwai damuwa. Na'am.
Kuma dole kowanne sai ya yi kowanne.
Gaskiya ne.
Ita gaskiya da ta fi ƙarya, ƙarya ma za ta yi gaskiya.
Wannan haka ne.
Yau kuma abin da yake faruwa, kai dai kawai a musu nasiha.
Gaskiya ne.
Su tsoron Allah su gyara.
Gaskiya ne.
Don saboda wani al'amari ba duk wanda ba wanda ya riga ya fita, kusan mutane sun gane.
Gaskiya ne.
Kowa ya gane.
Gaskiya ne.
Dan ba ka da a ce a zo a kama ɗan uwan ya ka fito kana cewa wai baka samu, baka yi bincike ba, baka yi abin nan ba. Sai ka bincika.
Gaskiya ne.
Kuma ma ba za ka ce wai sai ka bincika.
So.
Yawa kuma ka fito da abu a lokacin da uwanka yake buƙatar ɗauki, ka fito kana wai kana magana wai ka mai gyaran nahawu, ka mai gyaran abin da gyaran abin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah na biyu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kawai in dai da aka musu da su tsoron Allah su gyara su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa, dan al'amuran su fili yake.
Gaskiya ne.
Yawa, yawa.
To, ka san abin da yasa bana son buɗe abubuwan majalisi a nan? Sakamakon a kun san dalili? Sakamakon tunda har yanzu muna da daman da muna iya faɗa a ƙasa. Ka gane? Musamman kamar ni mafiya yawa ina iya kira na faɗa ta ƙasa. To shi yasa bana so na fito kuma na ƙara buɗe wani ƙofa. Eh, amma misali idan kai ya gagara ne kuma, to kaga shine zaka abu. Amma tunda har yanzu muna faɗa kuma ana ɗauka, ƴan uwa mu ci gaba da haƙuri, muna ba da uzuri. Mu da mu shine duk wanda muka ga kaman ya zarme, mu yi ƙoƙarin jawo shi. Kar mu ɗauka wai yayi ne da gangan, mu bari mu ɗauka shaiɗan ne. Fatan mu kuma Allah ya sa ya gyara. Ni damuwa na munafukan da suke so sai sun shigon ne. Nake so mutum kuɗe su, kar su samu ƙofa. Kuma alhamdulillah mun an yi hayaƙi kuma sun fito. Ai a bayani yanzu ya fito, ai kowa ya gane su. Sun yi ta tari suna hayaƙin ya shaƙe su. Don haka insha Allah ƴan uwa za mu ci gaba da hayaƙi. Malam, kamar lokacin ya yi fa ko? To a gurguje.
Game da wa'inda ake ganin cewa wai ko da sun shi wanda ba su cikin majalisar munafukan majalisar.
Na'am.
Ko ya ce in mutum ya shi.
Na'am.
Kuna maraba da shi.
Na'am.
Kuna maraba da shi a sunna.
Muna maraba da shi a sunna.
Amma ya za mu masa mu'amala irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da wanda ya kashe Hamza.
Gaskiya ne.
Ya ce ba na son yawan da ganin ka. Za ka duk lokacin da na ganka na ka tuna da babbana.
Gaskiya ne.
Domin su za mu yi tuna da malamanmu.
Gaskiya ne.
In sun zo su koma gefe.
Allahu akbar. Wasu hasadu. Allah ya saka da alkhairi yan uwa. Wannan ita ce ina ganin kamar lakca na ƙarshe, daga ita sai azumi. Amma insha Allah da za mu ci gaba da sako bama-bamai. Duk lokacin da matsalan har yanzu na ji ba wanda ya tanka ne. Malamin bai tanka ba har yanzu. Dan kwaikwayo ai ba za mu saurare shi ba. Amma idan malamin ya tanka, duk ran da malamin ya tanka za mu tanka masa. To har yanzu dai na ga ya ji tsoro, amma idan ya shirya ya fito a tanka. Mu da shi muke yi shine sa mu. Amma shi dan kwaikwayo ba za mu bi nashi ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin, amin.